Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Labaran Hausa daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Najeriya har da wato ƙasar ta Faransa a wannan lokaci akan halin da ake ciki tsakanin Nijar ɗin da kuma wato uwar gijiyar tata, wato ƙasar ta Faransa. Wanda babu shakka, mai sauraro, idan baka manta ba, ka san cewa tun bayan lokacin da sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka hambarar da wato gwamnatin hambararren shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, suka rafa gari da wato ƙasar ta Faransa. Sai dai a wannan lokaci wato abubuwa sun kunna wuta tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa, wanda sai ka biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji dalili. A ƙasar Najeriya kuwa, haɗakar wato manya-manyan jigajigan 'yan adawa ya jawo cece kuce a kafatanin ƙasar ta wato Najeriya. Da batu kuma kan taɓarɓarewar tsaro da ake fama da shi a wasu wato ƙasashen wato Afirka. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Tuntuɓar juna ta CCR, cewa da Dr. Mamudu Haruna Jingare, inda a ranar yau ina ne ya gayyaci 'yan majalisar tuntuɓar juna mashawarta domin su tattauna kan wato sharuɗa da kuma ƙa'idodin ita wannan majalisa na yadda za su gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata. Ya wato halarci wannan zaman taron ne tare da fahimtar da dukkanin al'umma, musamman ma waɗanda suka zo domin wakiltar al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar, inda kuma ya sallame su tare da kiran su a ranar gobe domin ci gaba da gudanar da wannan zaman da zai kawo ƙarshen shi a ranar 12 ga wannan wata na Yulin 2025 a huskar wannan zama na wannan majalisa ta CCR a shekarar 2025. Har yanzu kan batun da ya shayi wato ajandar shugaban majalisar tuntubar juna ta mashawarta ta CCR, cewa da Dr. Mamudu Haruna Jingare, inda bayan halartar zaman taron da ya yi a zauren majalisa, inda a ranar yau ina ne ya karɓi wata ganawa a ofishinsa. Ya gana ne da tawagar jakadan ƙasar Italiya da ke cikin wannan kasa ta ta Nijar, cewa da Roberto Bernardo, wanda ya zo domin ganawa da Dr. Mamudu Haruna Jingare kan muhimman ayyukan da ke gabansu, musamman ma na ganin cewa sun bayar da tasu gudunmuwa kan ci gaba da gudanar da aiki na gari a wannan zauren majalisa. Daga nashi waje, ministan ƙawata birane Kanal Abdulkadiri Ahmadu Dauda a ranar yau ne tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan yankin Sorai, inda ake ci gaba da gudanar da aikin samar da gidaje 1,000 zuwa ga al'umma kan wata yarjejeniya da wato ofishin ministan ƙawata birane da kuma ma'aikatar ta mai suna da Sonisi da suka sa hannu na ganin cewa ta gina wa'annan gidajen. Wannan na daga cikin shirin gwamnatin shugaban ƙasa na ganin cewa an samar da gidaje 5,000 zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin wannan ziyara, ministan ƙawata birane Kanal Abdulkadiri Ahmadu Dauda ya bayyana gamsuwarsa da jin daɗinsa da farin cikin sa kan yadda ya taras da aiki na tahiya cikin yadda ake so. Yayin jawabinsa gaban manema labarai, daraktan ma'aikatar Sonisi ya bayyana cewa bisa ga dukkan alamu wannan aikin da aka kaddamar da aza tubalinsa na farko tun a ranar 10 ga watan Oktoban 2024, a halin yanzu aikin ya samu kaso 57 cikin 100, kuma suna fatan ganin cewa nan ba da jimawa ba, musamman ma da yake za su bayar da wa'annan aikin ne wato kashi zuwa kashi, ma'ana za su ba da aikinsu na farko ne cewa da idan sun kammala gidaje na farko za su ba da shi ne gida 300 a ƙarshen watan Satumba, kayan daga bisani kuma su bayar da sauran gidajen da suke ci gaba da gudanar da aikin su a halin yanzu. Inda kuma ya bayyana cewa wannan yarjejeniyar da ke tsakanin su da ofishin ministan ƙawata birane, musamman ma na gina gidaje 100, aikin na tahiya ciki yadda ake so, kuma suna fatan ganin cewa tare da dukkanin abokan hulɗar su aikin zai kammala cikin lokacin da aka gindaya musu. Inda shi ma daga nashi waje, Ali Baidu Ibrahim, daraktan da ke kula da harkar gine-gine a ofishin ministan ƙawata birane, ya bayyana gamsuwar minista.
Musamman ma inda ya magana da sunansa cewa aikin na tahiya cikin yadda ake so, kuma suna fatan ganin cewa wannan ma'aikatar tare da dukkanin abokanin hulɗa za su yi komi domin ganin cewa an cika burin da wato magabata na wannan ƙasa suka sama gaba akan wannan nauyin da aka ɗora ma Minista Kanal Abdulkadiri Ahmadu Dauda na ganin cewa an gudanar da wannan aikin cikin tsanaki. Sai dai 'yan matsalolin da wannan ma'aikatar ta Sonisi ta bayyana musu, za su yi komi domin ganin cewa an shaye hawayensu don samar da wannan aikin cikin lokacin da aka bayyana. Daga nashi waje, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya kammala rangadin sa da yake yi a jihar Damagaram. Minista ya gudanar da wannan rangadi ne bisa kan wayansu tarin dalilai, musamman ma dalili na farko shine na bayar da horo kan wayansu na'urori da aka kai musamman ma zuwa ga jami'an kiwon lafiya, tare da bayar da wayansu motoci irin kirar daji kare kukanka, musamman ma na ganin cewa an shiga cikin daji kowane iri na ganin cewa an kula da lafiyar al'umma, tare da kuma bayar da magunguna da kuma ziyarce-ziyarce a wayansu gidajen asibiti. Bayan kammala wannan rangadi ne minista ya jagoranci wani zaman taro na manema labarai domin kawo ƙarin haske kan abubuwan da ya shaida ma idanunsa da kuma yadda wannan ziyarar ta wakana. Abokan aikin mu na jihar Damagaram sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, ƙwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ga abin da yake cewa.
Mun yi ziyara wuri-wuri, mun tayi karkarar Dungas. Na farko dai sai da muka ta yi wani gari da aka ce ma Dogo-Dogo. Mun gani akwai wurin da ake kula da lafiyar mutane, gidan likitansu. Mun gani yadda gidan likitan wannan yake, mun yi ziyara, mun gani akwai matsaloli da yawa, yana son kwaskwarima. Ban da shi akwai kuma wani gari da aka ce ma Bobori. Mun tai can mun gani, can ɗin ma gidan likitansu yana son a kawo mishi haske, a kawo mishi kwaskwarima don saboda ya a samu a kula da lafiyar mutane. A cikin Dungas muka wani taro. Taron nan dalilin shi mu ba da hilin da za a yin babban gidan likita aka ce ma hopital de district. Mun karɓi wani gidan likita da inda ake kula da yara. Banda haka nan duk a cikin dai garin Dungas ɗin mun ga sarkin Dungas, muka taimaka kai mishi gaisuwar shugaban ƙasa. A ƙasar Miriya kun san mun tai garin Kolaram, mun ga gidan likitansu dan ɗakuna da yawa sun cage. Banda shi muka dawo nan cikin garin Miriam, mun ka dibi hospital ɗinsu yadda take. Nan ma akwai matsaloli tun da gidajen lalle gidaje na da ya zamanto suna da matsaloli da yawa. Tattaunawa da mun kai mun gane da akwai matsala a ƙasar ne ya zamanto akwai matsala, kenan ya kamata a yi karatun ƙasa a gani wani irin gidaje ne ya kamata a yi da ba su cagewa. Mun kai ziyara a wuri wata tsohuwar hospital inda ya zamanto ana yi mata fashi, to ya zamanto wurin nan an bar aiki da shi. To za mu gani ya ne ya kamata a sake wannan likita don ya zamanto a samu ko da hospital dai wanda za a kula da lafiyar mata da ƙananan yara a wannan wurin. Mun tayi mun kai ziyara a babban hospital. Dalilin da ya kai mu can shine mu gani akwai wasu kayan aiki, manyan kayan aiki da an ka kawo a nan wurin, shine scanner da IRM, wani appareil da aka ce ma IRM. Abu ne da lalle ana da buƙatar su in ana son wannan hospital ta kawo taimako na matsayin ta babban hospital. To insha Allah waɗannan abubuwan da aka sa za a samu ci gaba bisa ga wannan hospital. Ana ba likitoci horo ya za su aiki da waɗannan scanner da ya za su aiki da wannan IRM don saboda a samu a ci gaba. To ban da shi akwai halwayo dai waccan hospital da za a yi Dungas don saboda a yi mutane magani kamar yadda ya kamata. To akwai wasu likitoci da za a yi na da aka ce ma CSE type 2, ina ganin sun kai kamar 35 cikin jihar Damagaram da Maradi. To a cikin ƙasar Damagaram to lalle CSE wajen 143 za a kawo ma kwaskwarima. Da mun kai wannan tahiyar mun kawo kuma motoci, mota wajen biyar don saboda a samu ana zagaya ana ganin lafiya al'umma. Halawa da mun kawo magunguna na jihar Damagaram Magungunan nan shine taimako ne da OMS suka kawo mana. Zan sake faɗa muku da mun gani a nan ƙasar Damagaram, ya kamata a yi gidan da inda ake kai gawa, don saboda a wanga lokacin bai kamata in akwai gawa ba a san inda ake sawa ba, wuri ba ne mai ma'ana. To insha Allah shine muka faɗa mu gubernar a yi ƙoƙari a samu wannan gidan gawa a yi shi na ƙwarai da ya zamanto in an kai wanda Allah ya karɓi ran shi ba zai kawo wani cikas ba kafin a samu a tai a kaudar da shi. To insha Allah lalle an saurare mu, da iko Allah za a samu wannan gidan a gina shi don saboda al'umma a shaye musu hawaye wannan fanni. A taƙaice dai ga abubuwan da nake so in shaida ma al'umma kahin in sallame ku, zan kawo godiya. Na ɗaya shine muna gode ma duka al'ummar Damagaram. Duk inda muka zagaya al'umma sun tarbe mu tarbo na ƙwarai da mun ji daɗin haka nan. Kuma muna gode ma sarakuna da na gargajiya da ma'aikatan gwamnati da a cikin jiha-jiha, lalle duka gaba ɗaya sun taru sun yi muna marhabin da zawa mu. To lalle mun ji daɗin wannan. Za mu kawo kuma godiyanmu ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani da ya ba mu izinin mu zo mu zagaya wannan karkara ta Damagaram don mu gani yaya ne ake ga kula da lahiyar al'umma. Kun san lahiyar al'ummar Niger ga magana ce mai babban matsayi zuwa ga shugaban ƙasa.
To masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da muka kama kenan a cikin labaran namu na daren yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan ta ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.